Yi irin wannan aiki, Allah ya kai rahama kaburburansu. Jagoran wannan ƙungiya a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir da malaminsa a Sheikh Ismail Idris, mu'assisi na wannan ƙungiya, Allah ya kai rahama kabarinsa. Jagoran mu, Allah shi taimake shi da gudunmawa da kariya tare da mu gaba ɗaya. Sauran masu taimakawa addinin Musulunci a duk inda suke, masu taimakawa da ilimi, masu taimakawa da dukiya, masu taimakawa da matsayin da Allah ya ba su, ‘yan agaji, sauran limamai da alarammomi da na'ibai da ladanai da mamu da kowa da kowa, Allah ya sanya mu aljanna. Allah ya karɓa mana ayyukanmu, kurakuranmu ya gafarta mana. Alhamdulillah, muna cikin wannan tafsir suratul Qasas. Insha Allah za mu tashi aya ta 41. To mu je.
وجعلناهم أئمة يدعون إلى النار ويوم القيامة لا ينصرون.
A baya mun karanta inda Fir'auna ya yi abin da ya yi na kafirci. Ya ce shi bai san musu wani abin bauta ba in ba shi ba. Ya ce, kai Hamana, gina min dogon gini kuma a gasa blok ɗin don ginin ya yi tsawo ba tare da matsala ba. Ina so mai yiwuwa zan tsinkayo Ubangijin Musa, kuma ina tsammanin ƙarya yake yi. Wa inni la azunnuhu min al-kadhibin. Abinda muka ce, kun ga Fir'auna bai ce a tona masa rami a ƙasa ya leko Ubangijin Musa ba. Wannan me yake nunawa? Allah subhanahu wata'ala fi sama'i bi dhatihi wa huwa fi kulli makanin bi ilmihi. Ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum bi ilmihi, wala khamsatin illa huwa sadisuhum bi ilmihi, wala adna min dhalika wala akthara illa huwa ma'ahum bi ilmihi aina ma kanu, thumma yunabbi'uhum bima amilu yawm al-qiyamah. Sai ya ce mai a ƙarshe, inna Allaha bi kulli shay'in alim. Ya fara alam tara anna Allaha ya'lamu ma fi samawati wa ma fi al-ard. Sai ya ce ma yakunu min najwa. Kaga ya fara da alam tara anna Allaha ya'lamu ma fi samawati, ya'lamu ilmu. Sannan ya ce kuma a can ƙarshe, wala adna min zalika illa huwa ma'a aina ma kanu thumma yunabbi'uhum bima amilu yawm al-qiyamah inna Allaha bi kulli shay'in alim. Ashe harka ta ilimi ce. Saboda haka Ahlus sunna na ƙwarai sun yadda Allah subhanahu wata'ala yana nan a sama da zatinsa, sannan iliminsa yana ko'ina. Idan aka tabbatar da wannan, to nazariyatul hulul na sufaye za ta faɗi kenan. Saboda haka ba za su yadda da wannan ba, don wannan yana tabbatar da cewa bayan da za ka ce Allah ya sako ya shiga cikin jikin wani. Saboda haka babu wannan, babu wahdatul wujud. Wahdatul wujud shine Allah ya dunkule da shi da halittunsa su zama abu ɗaya. Kuna ji? To wanda suka yi nisa a sufanci ba za su yarda da wannan cewa Allah yana sama da zatinsa ba. Saboda me? Saboda zai soke wannan. To Fir'auna ya faɗi abin da ya faɗa, domin a ƙarshe fahashara fanada, Faqala ana rabbukumul a'la. Fa akhadhahu Allahu nakala al-akhirati wal ula. Sakamakon maganarsa ta farko, ma alimtu lakum min ilahin ghairi, da maganarsa ta biyu, ana rabbukumul a'la, to sakamakon haka aka kama shi. Nakala al-akhirati wal ula, azaba ta maganarsa ta ƙarshe da maganarsa ta farko. Jama'a mun gani? To, Fir'auna ya yi girman kai da rundunarsa, wanda ya ce shi Allah ne, ina girman kan da ya kai haka, bare ya wuce shi. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce muka kama shi da rundunar tasa muka jefa a teku. Ba magana ta kare ba. Kuma hikima irin ta Allah, da ya jefa Fir'auna a teku, don ya shiga ciki teku ta haɗe, sai Allah subhanahu wata'ala bai bar shi gawar ta lalace a ruwa ba. Sai Allah ya jawo gawar a gaba. Sai mutane suna zuwa suna leƙawa, ai Allah ne ko? To Allah an makure Allah, ruwa ya makure Allah, ina Allah ko? Daga nesa ana leƙe, sai a tawa sake dubawa, sake yau gayya. Shi ne ba, ai shi ne. To me hikima Allah subhanahu wata'ala ya yi wannan? Domin in an bar su gawar Fir'auna ta lalace a ruwa, ko kifaye suka cinye, ko sauran abubuwan da suke rayuwa a ruwa suka cinye, to mabiyansa har yanzu su haba Allah wasa ne, ya fita ta can zai bullo wani gari. Eh, zai bullo ta wani gari. To ga gawarsa nan, kowa ya zo ya gani. Me ya ce maka?
فاليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية وإن كثيرا من الناس عن آياتنا لغافلون.
Falyawma, kuma a yau, nunajjika, ku ji wa lamiri, bai ce nunajjihi ba. Don me? Yana magana da Fir'auna kai tsaye. Falyawma nunajjika, a yau muke tserar da kai, bi badanika, da jikinka, ga ka nan da jikinka, litakuna liman khalfaka aya, don ka zama abin lura ga waɗanda suke bayanka. Kowa ya san tsiyar da Fir'auna ya yi, kuma ya san ƙarshen Fir'auna. Idan mutum yana son kansa da lafiya, kar ya kwaikwayi Fir'auna. Larabawa bayan zuwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Allah sun kwaikwayi aikin Fir'auna, sai Allah ya gwada musu hallakarwa mai kama da ta Fir'auna a yaƙin Badar. Aka dinga killa kan kafirai. Daga ina? Daga mala'iku. Bai yi kama da waccan halakarwa jama'iyya a ruwa ba? Aka dinga killa kan sai da aka kashe 70, aka kame 70, saura suka sha da kyar. Ina ƙarfi? Saboda haka maganan karin maganar Larabawa, likulli fir'auna Musa, likulli zamanin fir'auna, wa likulli fir'auna Musa. Kowane zamani yana da Fir'auna. Kowane Fir'auna akwai Musa a zamanin. Karin magana ne mai daɗi, mai kyau, kuma mai faɗakarwa.
Ba Fir'auna. Fara'ina kathirun, fir'aunoni suna da yawa. Ina fata an gane. To, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, "Wa ja'alnahum a'immatan," sai muka sanya su suka zama jagorori, bi tahqiqil hamzataini a'immatan, a i, da tabbacin hamza biyu, a i, ɗaya da fataha, ɗaya da kasra. Wa quri'a bi ibdali thaniyati ya'an, an karanta da musanya ta biyun ta zama ya'un. Wa ja'alnahum a'immatan, a'immatan. Muka sanya suka zama ru'asa'u fi shirki, jagorori ne a wajen shirka. Yad'una ila nar. Tunda jagororin shirka ne, ba za su yi kira zuwa ga tauhidin Allah ba. Yad'una ila nar bi du'a'ihim ila shirk. Don kiran da suke zuwa ga shirka, ai kira ne zuwa ga wuta. Wa yawmal qiyamati la yunsarun. Kuma ranar tashi alƙiyama ba a taimakon su. Bi daf'il azabi anhum, ba a tunkuɗe musu azaba. Allah kare mu. Na'am.
وأتبعناهم في هذه الدنيا لعنة ويوم القيامة هم من المقبوحين.
وأتبعناهم في هذه الدنيا لعنة. Muka bibiye su da la'ana fi hadhihi dunya, a wannan duniya. Ba wanda za a ambaci Fir'auna ya ce radiyallahu anhu. Ka taɓa ji? Sai dai la'anatullahi alaihi. Yanda in an ce Allah, akan ce subhanahu wa ta'ala, ko kuma Allah azza wa jal. Haka in an ambaci annabawa, sai sallallahu alaihi wa sallam, annabi, alaihimus salatu wassalam, jam'i. In an ambaci sahabbai da na kusa da su, a ce radiyallahu anhum. Akan iya faɗa wa wani wanda ba sahabi ba radiyallahu anhu tab'an. Tab'an. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان إلى يوم القيامة، والذين اتبعوهم إلى يوم القيامة بإحسان رضي الله عنهم أجمعين. تبعا. Ina fata an gane. To in ba wanda ɓata ya same shi ba, bayan da za a ambaci sahabbai mutum bai musu addu'a ba. Haka ne? Ko mutum babansa ne haka kawai ma, no common baba kawai. Common baba ina nufin wanda ma bai yi wani gudunmuwa musulunci ba, a san shi ba ma misali. Amma in ɗan zai ambata ya ce, "Kaga dai babana marigayi, Allah ji kansa, ya ce kaza, ya ce kaza," ko? Ba a faɗa jama'a? Ba ma baban naka ba, wataƙila da kake masa ko anguwarku ba kowa ya san shi ba. Amma wanda ya san shi, in an ambace shi, za a ambaci wani aiki ko wata magana tasa, sai a ce Allah ji kansa da rahama. Haka ne? To kaga magana a zagi sahabbai, magana a zagi bayin Allah na ƙwarai ba ta taso ba. Allah ya kare mu. Saboda haka jama'a, ku riƙa zama da 'ya'ya ƙanana ana faɗa musu irin wannan magana. Ka kunshe baki, ka ce lallai zagin sahabbai ba kyau. Amma yaushe ka fito ka faɗi hakan a duniya?
'Ya'yanka su ji, in ma ba ka son 'ya'yan sauran mutane, ai kana son 'ya'yanka ko? In dai har zagin sahabbai ba kyau, to don Allah ka riƙa faɗa 'ya'yanka su ji, don kar su je su riƙa zagin sahabbai. Bare ba, duk mai kira to bai kamata ya ware wasu ya ce su banda su ba. Ya kamata ya zama duk jama'a kane musu kallo a matsayin me ‘ya'ya, don me? Don su shirya tare da kai. Ina fata an gane jama'a. To sai ya ce muka bibiye su da tsinuwa a wannan duniya, khizyan, kunyata, wa yawmal qiyamati hum min al maqbuhin. Ranar kiyama kuma su suna cikin waɗanda aka kora, maƙurudi, waɗanda aka kora daga rahamar Allah. Allah ya tsare mu. Min qabbahu Allah ay taradahu. A larabci ana ce qabbahu Allah. Eh? Na ce min ka ce man, to kana da wasali? A ba tambaya ba ce. Kana da musu ne? Min qabbahu Allah. A larabci wannan kalma tana daga yadda Larabawa sukan ce qabbahu Allah. Kalmar larabci ce wacce ba a so ka faɗa wa mutumin kirki. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo magana akan mata, wala tahjur illa fil baiti, wala tadrib al wajha, wala tuqabbih, ay wala taqul qabbahaki Allah. Karka ce wa matar qabbahaki Allah, to kar ka faɗa wa wani ma. Ba a ce wa mutumin kirki qabbahu Allah. Ina fata an gane. To kalmar daga maqbuhin, daga qabbaha yake, ay taradahu. Wa qila min al-mawsumin al-maqbuhin al-mawsumin bi alamatin munkara, wanda aka yi musu alama mummuna, kaga mu za su ka gane, ka zirqatul uyuni wa sawadil wujuhi. Zirqatul uyun, da Hausa idan za a ce mutum ya sha waje ka ya yi jan ido, ko kuma ala kulli halin dai wanda ya yi jan ido, to ba abun da jajircewa ne sosai ko sai dai ma ya yi jan ido kafin abun ya yi. To a larabci su ba jan ido suke cewa ba, zurqatul uyuni. Azraq a larabci shine shudi, blue. To in ka an ce zarqatul uyuni, to mummunar kala da ido ya shiga, ba tasa ta asali ba. Ina fata an gane. To su suna da wannan alama. Wa sawadul wujuhi, da kuma baƙin fuska, aga fuska su baka. Wal qabihu aidan, ana faɗa maka ne maqabuhina, menene maqabuhi? Wal qabihu aidan, a larabci ana cewa abu qabihu ay azimu sa'idi mimma yali nisfa minhu ila mirfaqi. Daga nan, nan me ake cewa nan? Nan ne damtse ko? Damtse ba nan ne damtse ba jama'a. Nan fa sai mu a larabci mu ce me? Zira'i. Zira'i ko? To nan shine as-sa'id. An gane? Wannan zira'i daga nan zuwa har mirfaki, mirfaki kuma wuyan hannu. Daga nan saman hannu. Daga nan har nan shine mai sa'id. Ina fata an gane. Ta sai ya ce, هذا شأن موسى عندما أخرجه فرعون من بلده. Wannan shine sha'anin Musa a lokacin da Fir'auna ya fidda shi daga garinsa. Kasan shi kuma ya fita khaifan yataraqqab. Nan ne kuma Allah subhanahu wata'ala ya sanya wa tafiyarsa albarka. To tafiya akan wannan hanya aka samu aure, aka samu annabci, ko ba haka ba? Tafiya ta yi albarka. To shi kenan dai. Manya-manyan su a yaƙin Badar. Mithla ma halaka Fir'aunu wa junuduhu. Kamar da Fir'auna ya halaka da rundunarsa. To jama'a, Allah subhanahu wata'ala da ya yi wa Fir'auna wancan aiki, shi ne ya yi wa kafiran Ƙuraishawa wannan aiki, ya taimaki muminai. To Allah shi ne har yau? Ko an canja? Shi ne? Tabbas shi ne. Tabbas. Abin da ake nema a wurinmu kawai as-sabat. Tabbata. Idan muka tabbata muka yi da gaske, ba da gangan ba, ba da yi ko oho ba, daga zuci har fili, kalmomi su dace da abin da yake ƙudura cikin zuciya, aiki ya dace da waɗannan kalmomi, za mu samu taimakon Allah subhanahu wa ta'ala kamar yadda Allah ya taimaki Annabi Musa aka ɗora shi akan Fir'auna. Ina fata ana gane wannan. Wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin. Wa kana nasrul mu'minina haqqan alaina. Taqdimul khabar wa ta'khirul ism. Wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin. Alƙawari ne daga Allah. Allah taimake mu. Wa ashara ta'ala ila sababi inzali Tawrat. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana nuni ga dalilin saukar Attaura, sai ya ce,
ولقد آتينا موسى الكتاب من بعد ما أهلكنا القرون الأولى بصائر للناس وهدى ورحمة لعلهم يتذكرون.
ولقد آتينا موسى الكتاب. Haƙiƙa mun bai wa Annabi Musa alaihi salatu wassalam littafi. Min ba'di ma ahlakna al-qurun al-ula. Bayan mun halakar da karnonin farko, qauma Nuhin wa Ad wa Thamud wa ghairihim. Fandarasat ma'alimu shara'i'i. Ilmomin shari'u indaras. Indaras, an tattake shi. Shine indaras. Ma'ana ba ka jin ɗuriyarsa. Wanɗamasat atharuha wa ahkamuha. Hukunce-hukuncen da kuma gurbin shari'ar wanɗamasat. Ya an goge shi. Fa'adda al'amru ila ikhtilali nizamil alam. Sai al'amari ya yi sanadin tarwatsewar tsarin duniya. Domin duk zamanin da babu addini yake jagora, ba addini yake jagora ba, to abu ya wargaje. Kamar takhabbudatul asriyya al'an. Yanzu tsare-tsaren mulkin duniya ba an gaji ba, an kai ƙarshe. An yi waye bai yi ba. Democracy baya yi. Communism baya yi. Socialism baya yi. Wirafa ba ta yi. Inqilabun askari baya yi. Duk waɗannan. Al-nizamul mamlaki, wato shi ma Baya yi duk waɗannan sai an yi gaskiya, sai an bi Allah. Tunda tsarin da muke da su na mulki a duniya, ko dai irin na gado, ko kuma irin na inkilabun askari, juyin mulki na soja, ko kuma a ce a yi democracy wanda ake gwadawa, ko kuma a ce a yi socialism, ko kuma a ce a yi me communism, a ce duk ɗaya, kowa da kowa duk ɗaya. To duk waɗannan ba wani guda ɗaya wanda Allah ya zaɓa ce shi za ku yi. Amma kowanne za ku yi, ku yi adalci, shi kenan. Kowanne aka yi, aka bi hanyar Allah da shi, shi kenan. Amma mulki da zai ce kowa ɗaya ne, a akwai hauka a ciki. Akwai hauka, don in haka ne, me yasa aka yi maganar gado? Me yasa aka yi maganar zakka? Aka ce tu'khadhu min aghniyaihim wa turaddu ila fuqara'ihim. A ga fuqara ga aghniya'u, ya zaka ce duk ɗaya? Ba zai taɓa zama haka ba. Mun gane jama'a? To sai ya ce min mastada'a at-tashri'a al-jadida. Wannan rugujewar shari'a, lalacewar al'umma, babu tsari zaunanne wanda za a bi, ya sanya dole ne a samu shari'a sabuwa. Da mutane in babu abin da yake musu jagoranci na shari'a, za su rayu irin rayuwar dabbobi, dabbobin kuma na daji, wanda ya zama ya fi sauran ƙarfi, to sai ya cinye ƙarami. Shi ne tsarin rayuwa ta dabbobin daji. Bi taqririn usuli albaqiya ala marri duhur. Ko ba mari ba na ya goge. Mamarri duhuri ko? Wato da tabbatar da asali wanzaje bisa wucewar zamuna. Ma'ana wannan, duk annabawan da suka zo manzanni a usulu ɗaya suke. Menene usul? Tauhid. Da annabcin da Allah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Ulul azmi. Saboda haka waɗannan haka suke. Amma a furu' akwai bambanci. Sallar Banu Isra'ila ba irin tamu bace. Azumin Banu Isra'ila ba irin namu ba ne. Zakkar Banu Isra'ila ba irin tamu bace. Amma yadda zakka asalu ce an wajabta musu, an wajabta mana. Amma kaifiya da bambanci. Su zakkarsu tana da tsada. Domin kuɗinka za ka tattara, ka raba da huɗu, ka ba da ɗaya, ka riƙi uku. Mu namu a raba 40 kuɗi a ba da ɗaya, a riƙi 39. Amma shaiɗan sai ce, wai wannan 39 ɗin nan ba ta tsole maka ido ba sai guda ɗaya. To haka dabbobi ma akwai bambanci. Sannan su Banu Isra'ila, idan mutum zai tuba a wurinsu, wanda duk yake so ya tuba, Allah ya karɓi tubansa, sai sun kashe junansu. Innakum zalamtum anfusakum bi ittikhadikum al-ijla fatubu ila bari'ikum faqtulu anfusakum dhalikum khairun lakum 'inda bari'ikum fataba 'alaykum innahu huwa at-tawwabur rahim.
In kuna so Allah ya karɓi tuban ku, kashe kawunan ku. Sai a shiga ɗaki mai duhu, kowa da takobi, ana sara, ana sara, a kakkashe juna, to an tuba kenan. Don Allah, mu kuma namu tuba aka ce lahu shurudun: tarkul ma'asiyati fi sa'atiha, haka ne, in kana mutalabbisan biha, annadamu ala ma fata, wan niyyatu an la ya'uda ila dhanbin fima baqiya alayhi min umri, wa raddu zulamati ila ashabiha in kana zulamatan, da mai da kaya in kayan wanne ka mayar masa. Shikenan, in kai wannan Allah ya karɓi tubanka. Ya ga sauƙi. Sannan najasa in ta taɓa su, in ka taɓa riga sai a yanke gu. Idan ko ya kase kayan sai a yanke gu. Eh, idan ta taɓa jiki sai an kankare, sai jini ya fito. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. Kar ka ɗora mana nauyi irin nauyin wanda suke kafin mu masu wahalar ibada. Ku duba, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana mai sauƙi. To jama'a, mai sauƙin nan, sallolin nan 50 ne aka rage, aka rage suka koma biyar. Wa aka ce hadihi khamsatun bi 50. Wannan biyar ce amma ladan na 50. Allah yana son mu. Allah taimake mu.
Wannan yana da alaƙa da cewa su suka jawo kansu kenan.
Eh, dama ai yawanci in an ce fasbahu baqara, ku yanka saniya. To da za a je a yanka saniya kowace iri ce ta yi, suka dinga tambaya, suna dinga tambaya har saniyar ta zama mai wahalar samu, saboda sifofi da masu wahala. Shi yasa aka ce fa inna ma ahlaka alladhina min qablikum kathratu masailihim wa ikhtilafuhum ala anbiya'ihim. Abin da ya saba ya halakar da mutane, yawan tambaya, in an ba da amsa ba za su aikata ba. Allah taimake mu. Sai ya ce waɗannan ayoyi, eh? ولقد آتينا موسى التوراة على حين حاجة إليها. Mun ba wa Annabi Musa Attaura a lokacin bukatarta, lokacin an zama bakar duniya, babu shari'a, aka bayar Attaura. Wannan Attaura basaira linnas, abin lura ne ga mutane. Halun min alkitabi, jam'u basiratin, wa hiya nurul qalbi, ay anwarun lil qulubi ko anwaran lil qulubi, haske ne a zukata, basair. Wa hudan, kuma shiriya ce, min ad-dalalati, daga bata, liman amila bihi, wa rahmatan, kuma Attauran nan rahama ce, liman amana bihi, ga wanda ya imani da ita, la'allahum yatadhakkarun, ko sa zama masu wa'azantuwa. Inzalu taurati ta saukar da Attaura kaman shimfiɗa aka yi na zuwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da saukar Qur'ani. Listimrari masisil haja ilaihi, saboda dogewar tsananin buƙata zuwa ga Alqur'ani, wakata inzalihi kadhalika, lokacin da ya sauka. Wato ana ce fulanu amassul hajati bi shay'in ko bi shay'i, yana da tsananin buƙata, amassul haja, mai tsananin buƙata, ana faɗa da Larabci ana amassul haja bil ilmi ko fil ilmi. Sai ya ce ثم أقب تعالى على قصة موسى بتعقيبات تدل على صدق دعوى محمد صلى الله عليه وسلم الرسالة، فقال أن الله maɗaukaki Ƙarin bayani akan wannan kissa ta Annabi Musa ya nuna gaskiyar da awar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi cewa Allah ya aiko shi. Sai Allah ya ce:
وما كنت بجانب الغربي إذ قضينا إلى موسى الأمر وما كنت من الشاهدين.
Wa ma kunta ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bi janibil gharbi, baka zama a ɓangaren yammaci ba na dutsen ko yammacin wannan rami ko yammacin wurin da kake, baka zama ta nan ba. Min Musa hinal munajat idh aw alwadi aw almakan idh qadayna ila Musa al-amra. Kai Muhammad sallallahu alaihi wasallam baka wurin ai, ko iya nan wurin a lokacin baya nan, baka wurin lokacin da muka hukunta wa Musa al'amari bil risalati ila fir'auna wa qaumihi, muka ce ya je ga sako, ya je ya yi wa fir'auna wa'azi da mutanen fir'auna. Baka wurin ya Muhammad. Wa ma kunta min shahidina, kuma baka kasance wanda suke halarce a wurin ba. Lidhalika ba kasance halarce a wannan wuri ba, fatta alamahu fatukhbira bihi, bare ka san shi, bare ka ba da labari, ba ka nan. Ina fata an gane. To mu je. Eh, gashi nan mu je. Eh, wato nan to lamun me kenan? A bi an mudmara wujuban ba'da fatukhur fata lamul juhud, lamul juhud, lamul juhud ne. Wa ma kunta korewa ne, lamul juhud sunansa lamul juhud. Na'am.
Balle ka sani, balle ka sanar.
Yawa, eh.
ولكننا أنشأنا قرونا فتطاول عليهم العمر وما كنت ثاويا في أهل مدين تتلو عليهم آياتنا ولكننا كنا مرسلين.
Na'am. Walakinna ansha'na qurunan, sai dai mun tada wasu karnoni, umaman baya da Musa, al'umma daban-daban bayan Musa. Fatadawala alaihim al'umru, rayuwa ta yi musu tsawo, ai ɗalata amaruhum fa nasau al'uhuda, rayuwa ta yi tsawo suka manta alƙawarin da suka yi. Wanda satil ulumu, ilmumuka suka aka tattake su. Wanqata alwahyu, wahayi ya yanke. Faji'ina bika rasulan, sai muka zo da kai a matsayin manzo. Wa wahayna ilayka khabara Musa wa ghairihi, muka zo maka da wahayin labarin Musa da waninsa. Wa ma kunta sawiyan, baka zama a wurin ba, mukiman wanda yake musawiyan, wanda yake zaune a wuri, baka zama kana zaune a wurin ba. Fi ahli Madiyana, a cikin mutanen Madiyana, tatlu alaihim ayatina, baka zam kana cikin mutanen Madiyana kana karanta musu ayoyin mu ba. Khabaru Thani, khabarul awwal thawiyan na me khabarin kunta tatlu alaihim ayatina fi'lun wa fa'ilun wa maf'ulun fi mahallin raf'i khabarun Thani. Wa ta'rifa qissatahum, bare ka san labarinsu, fa tukhbira biha, bare ma ka ba da labarinta. Walakin na kunna mursilin, sai dai mu masu aikowa ne. Laka wa ilaika, mun aiko ka, mun aiko zuwa gare ka. Bi akhbaril mutaqaddimina, ga labarin magabata nan duk ana faɗa maka tun daga halittar Annabi Adam, ana faɗa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam yadda aka yi, yadda mala'iku suka yi sujjada, yadda Iblis ya ki sujjada, ana ba shi labari baya.
ربك لتنذر قوما ما أتاهم من نذير من قبلك لعلهم يتذكرون.
Wa ma kunta bi janibi turi, ko ban kasance wato a gefen wannan dutse ba, idna daina, lokacin da muka kira Musa, an khudil kitaba bi quwwa, lokacin da muka ce wa Musa riƙe littafin nan da ƙarfi, ba ka wuri, walakin arsalnaka rahmatan, sai dai mun aiko ka a matsayin ka zama rahama, min rabbika, daga wurin Ubangijinka, litunzira qauman, don ka gargaɗi wasu irin mutane, ma atahum min nadirin min qablika, wanda kafin kai wani mai gargaɗi bai zo musu ba, wa hum ahlu Makka. Kafin Annabi sallallahu alaihi wasallama ba wani mai gargaɗi daga Makka. La'allahum yatadhakkarun. An yi wannan ne ko mutanen Makka da kuma wato wa litunzira ummal qura wa man hawlaha, don ka gargaɗi Ummul qura, uwar alƙariyu, wa man hawlaha, da waɗanda suke gefenta. Duk duniya kowa a gefen Makka yake, komai girman ƙasa, komai ci gabanta. Kuma an ce ci gaban ilimin kimiyya na aune-aunen tsarin garuruwa ya tabbatar da cewa Makka ce tsakiya. Shekara nawa aka faɗi wannan magana? Fiye da 1400. Ummul qura wa man hawlaha. To mu je.
ولولا أن تصيبهم مصيبة بما قدمت أيديهم فيقولوا ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا فنتبع آياتك ونكون من المؤمنين.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. Insha Allah za mu tashi a wannan wuri da Allah ma ya karanta. Muna fata Allah ya karɓi ayyukanmu, ya gafarta mana kurakuranmu, ya albarkaci abin da muke faɗa, ya ba mu ikon aiki da abin da muke faɗa. Akwai tambaya? Na.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Akaramakumullah, wannan tafsiri da muke karanta na Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, wanda ya yi iya abin da zai iya na zamanin sa. To abin mamaki sai ga wasu su kuma suka suke ma game da wannan tafsiri ɗin. Wanda suna ganin wai ya kawo hadisai masu rauni, saboda haka za su yi nasu wanda babu rauni ba komai.
Eh, su A su yi mana, ai za mu karɓa.
Amma ba sun gagara kuma.
Wato kullum idan mutum ya zargi na bayansa, to sai ya yi ƙoƙari ya kawo wanda ya fi wannan. Ko ba haka ba? Idan Allah ya ga dama, wataƙila ya dubi zuciyarsa ba don Allah yake faɗa ba, sai Allah ya hana shi yi. Muwaɗɗa nawa aka yi a duniya? Wanda Imam Malik ya yi Muwaɗɗa, Allah ya karɓe ta, ya sanya mata albarka, duk duniya ana yarda da abin da Muwaɗɗa ta ce. Kowa ya tashi sai ya rubuta Muwaɗɗa. Kowa ya tashi sai ya rubuta Muwaɗɗa. Ashe sirrin Muwaɗɗar Imamu Malik shine don Allah aka yi ta. Ashe matsalar sauran muwaɗɗo'i ba don Allah aka yi su ba. Duk abin da mutum zai yi ba don Allah ba ne, ba kyau. Allah ya gafarta wa malam. Ya yi abin da yake iyawa. Kuma ba wanda ya isa ya cika 10. Kowaye tara ne. Wani ma ya ce bakwai ne na yanzu. Ya tara ne. Na, akwai wani tambaya? Wata tambaya? Na. Ga wani yana yi.
Tambayoyi wasu da kafin yanzu suna tambayoyi ga annabawa, in an ba su amsa sai su saba. An Gargaɗe su akan wannan.
Su ya halakar da su, wannan ya halakar da su.
Na'am, shine ya halakar da su. Kenan wannan yana nuna mana a yanzu ma mutane su rage yawan tambayoyi.
A tambayar da za a rage ko za a daina tambaya wacce ba ta da alaƙa da addini, ba ta da alaƙa da abin da ya shafi ci gaban al'umma. Kamar wani an ce Ar-Rahman alal arshi istawa, ya ce sai an gwada masa yadda Allah ya daidaita akan al'arshi. To waye zai iya faɗa irinsa? Da sauran tambayoyi masu kama da wannan su ne aka hana. Amma za ka yi tambaya don ka gane addini, abin da baka sani ba, ko abin da kake ganin mafi yawan mutane ba su sani ba, amma kai ka sani, bari ka yi tambaya don a yi bayani, wanda bai sani ba ya sani. Wannan yana da kyau. Na'am.
Akramakallah.
Na'am.
Ina ɗan ƙarin bayani ne game da yadda nake ganin mutane mu masu na tutiyan Ahlus Sunna. Amma sai ga mutum ya je ya auro ƴar gidan mushrikai, kuma ya san cewa ƴar gidan mushrikai ne. Sannan shi kuma ya fi son Ahlus Sunna, sai ɗauki ƴarsa shi kuma ya ba wa ƴar gidan
Dama alamar lalacewar kenan. Za a yi canji dama inda aka fara haka. Za a yi canji. Yawwa, idan ‘ya'yan yanzu a musulmai, a Ahlus Sunna, aka ce fazfar bi zati dini taribat yadaka. Idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fa ankihuhu. Kaga ashe man tardawna dinahu wa khuluquhu, magana addini ba aqida ta shiga. Khuluq, ɗabi'a mai kyau ta shiga. Idan ka je ka auri 'yar gidan da babanta sau 12 yana aure, ko uwarta, ko ba mutuwa suke ba matan ba, sakin su yake yi, ko kuma uwarta, wannan baban nata shine aurenta na 12, kuma duk mazan ba mutuwa suke ba, ɗabi'arsu tana da kyau wannan? To in ta gaji uwarta ya za ka yi? Saboda haka ana duba khuluq, khuluq. Ko kuma ka je ka ba da ɗiyarka ga wurin wani mai zagi, in ya kama zagin matar, a shari'a ba wacce baya yi, ko mata mai zagin mijin ta cakwame shi, da dinga masifa, ta ce sai ya ba ta takarda. Idan ‘yarta ta koyi wannan, ka auro ta, wannan karatun, mugun karatun ta koya ta iya. Idan ta yi maka, laifin waye? Laifin wanda ya je auro ta. Dama an ce alkhabithatu lilkhabithina, ba haka aka ce ba? At-tayyibatu lit-tayyibina. Aha, ƙwarya ta bi ƙwarya. Saboda haka kowa yana da daidai da shi. Kowa yana da daidai da shi. Allah taimake mu. Akwai rubutun da nake, insha Allah, na samina, ya shafi irin waɗannan abubuwa ɗin. Na fata Allah ya ba mu iko mu yi kuma mu karanta kuma mu yi aiki da shi. Na'am. Alaikum salam. Na ƙarshe kenan.
Akaramakallah, wancan satin an yi magana kan kisasi.
Kisasi.
Ya, wancan satin da ya gabata, wanda idan mutum aka yi, suna neman haƙƙin ɗan uwansu, da yafewa da neman haƙƙin, wanne ne afdalu?
Yafewa ya fi. Wato wai mutum da aka kashe ɗan uwansa, ko da gangan ko da kuskure, haƙƙinsu ne inda kuskure ne su nemi diyya. Idan suka ce sun yafe, ya yafu. In aka kashe ɗan uwansu da ganganci, haƙƙinsu ne su ce a rama musu. Hukuma ita za ta rama musu, ba su za su rama da kansu ba. Kuma idan suka ce sun yafe, ya yafu. A gani? Wannan shine. Kuma da za su yafe ɗin, shi ya fi. Akwai aya Haƙuri, fa huwa khairun lis-sabirin. Ka gane? Amma ba wanda zai ce in ka nemi haƙƙinka ka yi laifi. Ka gane wannan? Alhamdulillah. Sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. Allah Ubangiji, muna roƙonka malam da yake karanta da mu, ka ƙara masa basira, ka ƙara wa iliminsa albarka, ƙara mana fahimta, ka ba mu ikon aiki da karantarwa da ake mana. Allah Ubangiji, muna roƙonka iyayenmu da suke da Allah ka taimake su, waɗanda suka riga mu gidan gaskiya Allah ka ji su da rahama, ka sa su huta. Malumanmu na addini Allah ka musu taimako, jagororinmu Allah ka ɗora su akan daidai, wato shugabanninmu na hukuma su ma Allah ka ɗora su akan daidai. Ya Allah, muna roƙonka akwai masu buƙatu na alkhairi, Allah ka biya musu. Wani bawan Allah ya rubuto cewa bayan ya yi ta addu'o'i ga malam, ya ce kuma akwai wata matsala da take ɗan tasowa a gidansu, yana roƙon jama'a taimaka musu da addu'a Allah kawo musu ƙarshen wannan matsala. Wani kuma ya ce yana roƙon wannan ƙungiya mai albarka ta taimaka masa da addu'o'i, yana da buƙatu shi ma na alkhairi. To ga malam ma ya yi magana yana da buƙatu na alkhairi, Allah ka biya musu baki ɗaya. Wasu sun ambata, wasu ba su ambata ba, Allah duk ka san buƙatunmu. Wani bawan Allah kuma yana fama da ciwon ƙafa, Allah ka ba shi lafiya. Sauran bayan Allah ne masu yawa, Allah ka sani. Mu karanta Fatiha. Da ƴan uwa wanda aka musu gobara a cikin dabbobi, Allah Ubangiji ka mai da musu alkhairi. Allah ka mai da alkhairi. Karanci Fatiha baki ɗaya.
Wanda ya ɓata kwana 4 ba a same shi ba.
Wani bawan Allah ya ɓace kwana 4 ba a same shi ba, Allah Ubangiji ya bayyana da shi cikin alkhairi. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب نسألك خير ما في هذه الليلة وخير ما بعدها، ونعوذ بك من شر ما في هذه الليلة وشر ما بعدها. رب نعوذ بك من الكسل وسوء الكبر. رب نعوذ بك من عذاب في النار وعذاب في القبر. اللهم أغننا بحلالك عن حرامك. اللهم أغننا بفضلك عمن سواك. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والجبن والبخل ومن غلبة الدين وقهر الرجال. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.